Saurare, Awwal Ahmad Janyau ke muku sallama. Kuma a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya suna shirin fara rigakafin cutar polio ga ƙananan yara a Gaza. Galibin yankunan Japan na ci gaba da fuskantar iska mai ƙarfi da mamakon ruwan sama sakamakon guguwar Shanshan. A Najeriya, cutar ƙyandar biri na ci gaba da bazuwa, inda jihar Akwa Ibom da ke kudancin ƙasar ta tabbatar da mutum huɗu da suka harbu da cutar. Yayin da kuma ake cika shekara ɗaya da juyin mulkin sojoji a Gabon, Hausawan ƙasar sun ce tasirinsu har ya kai ana damawa da su a harkokin tafiyar da gwamnati.
Sabon shugaban da muka samu ya naɗa 'yan uwanmu biyu mata a babban matsayi a ma'aikatan kula da tarbiyyar yara a wannan ƙasa na Gabon. Babban matsayi ne kuma abin alfahari ne ga Hausawan Gabon.
To, muna ɗauke da labarin wasanni, amma da farko ga labaran duniya. Mataimakiyar shugabar Amurka Kamala Harris ta bayyana manufofinta na abin da za ta yi a ranar farko ta shugabancin ƙasar. A hirarta ta farko tun bayan maye gurbin Joe Biden a matsayin 'yar takarar jam'iyyar Democrat. Kafar talabijin ta CNN ce ta watsa tattaunawar da aka riga aka naɗa wadda ta yi tare da abokin takararta Tim Walz.
Initially, she struggled to lay out what she would do on day one of the job.
Wakiliyar BBC ta ce da farko ta ƙi faɗar abin da za ta yi a ranar farko ta shugabancin Amurka, inda ta fi mayar da hankali kan batun rage tsadar kayayyakin masarufi. Ms. Harris ta kuma ce za ta naɗa 'yan jam'iyyar Democrat a majalisar ministocinta. Donald Trump dai ya yi watsi da hirar wadda ya kira marar daɗin ji. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce rundunar sojin Isra'ila da Hamas sun amince su dakatar da yaƙi a Gaza na kwana 3 domin samun damar yi wa yara sama da 600,000 rigakafin polio. Ranar Lahadi ne za a fara rigakafin a yankin tsakiyar Gaza kafin zuwa kudanci da arewaci. Isra'ila ta ce wannan ba yana nufin tsagaita wuta ba. Wakiliyar Burtaniya Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce lokacin ya yi kaɗan domin samun damar yi wa yaran rigakafi aƙalla kashi 90 cikin 100.
The war's disrupted childhood vaccination programs and left
Wakiliyar BBC ta ce yaƙi ya dakatar da yi wa yaran rigakafi wanda ya raba mutane da dama da gidajensu. Wani babban jami'in hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ranar Talata ga abin da Isra'ila ta kira kuskuren sadarwa tsakanin sojojinta. Mataimakin jakadan Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Robert Wood ya shaida kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya cewa Washington ta buƙaci Isra'ila da ta ɗauki matakin ganin bata sake yin lugudan wuta kan jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya ba. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta dakatar da ayyukan jami'anta bayan faruwar lamarin. Ta ce harsashi 10 ya samu motar da ke rakiyar motocin da ke ɗauke da kayan agaji, duk da cewa motar na cikin ayarin da aka yi wa alama da suka samu izinin Isra'ila. To, kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Yankunan Japan na ci gaba da fuskantar iska mai ƙarfi da mamakon ruwan sama bayan da guguwar Shanshan ta afkawa tsibirin Kyushu a ranar Alhamis. An bayyana guguwar a matsayin mafi ƙarfi da ta taɓa afkawa ƙasar cikin shekaru kusan 65. Akalla mutum huɗu ne suka mutu yayin da aka umarci mutane miliyan 5 da su ƙaurace wa gidajensu saboda hatsarin iska mai ƙarfi da kuma zabtarewar ƙasa. Dubban mutanen ƙasar sun kasance ba su da lantarki. Ana sa ran kuma guguwar za ta isa Tokyo a ƙarshen makon nan. Shafin sada zumunta na X ya ce yana sa ran za a toshe dandalin a Brazil bayan kasa cika wa'adin da aka ba kamfanin na gabatar da sabon lauya. A cikin wata sanarwa, kamfanin X ya bayyana ƙarara cewa bai bi umarnin ba, wanda alƙalin kotun kolin Brazil ya bayar a ranar Laraba. A ci gaba da shari'ar da ake yi da kamfanin, alƙalin kotun kolin Brazil ya zargi kamfanin X da yaɗa labaran ƙarya. Mai dandalin Elon Musk ya ce yunkurin toshe shafin a Brazil wani ƙoƙari ne na hana yin rawar gaban hantsi a dandalin. Tun dai X ya rufe ofishoshinsa a Brazil. Tun da farko Elon Musk ya ce zai ba masu amfani da dandalinsa intanet kyauta har zuwa lokacin da za a warware takaddamar a Brazil. To, labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. Tuma Dalla, sai kuma rahotanni da kamar yadda kuka ji tun a labaran duniyar, hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya suna shirin fara rigakafin cutar polio ga ƙananan yara a zirin Gaza.
Bayan cimma wata yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwana 3 domin samun damar gudanar da aikin. Shirin dai ya ƙudiri aniyar yin rigakafi ne ga ƙananan yara fiye da 600,000 bayan an gano cewa cutar ta sake ɓulla a yankin da yaƙi ya ɗaiɗaita bayan shekara 25 da ɓacewar cutar. Ga fassarar rahoton Yola Nel.
Tun bayan gano ƙwayar cutar polio a zirin Gaza watanni 2 da suka gabata, hankali ya karkata ga yadda za a gaggauta kawar da ita domin gudun kada ta samu wajen zama. Yakin da ake yi a yankin ya tilasta dakatar da shirye-shiryen rigakafi ga ƙananan yara, kuma ya tilasta wa da dama yin hijira. A yanzu dai, Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwana 3 domin bayar da damar gudanar da rigakafi ga ƙananan yara a yankin. Daga Isra'ila har Hamas duk sun goyi bayan wannan tsari, kuma yanzu hankali ya karkata ga yi wa ƙananan yara 'yan ƙasa da shekara 10 rigakafin, da fatan samun nasarar yi wa aƙalla kashi 90 cikinsu. Dole ne dai a baiwa kowane yaro rigakafin har sau biyu, kuma hakan na nufin a cikin wata guda za a yi zagaye na farko da kuma na biyu na rigakafin. Jami'in Hukumar Lafiya ta Duniya a yankin ya ce babu ingantaccen tsari na gudanar da aikin, amma za su yi bakin ƙoƙarinsu.
Rahoton wato fassarar rahoton Yolan Nel kenan da ga wato Badamasi Abdulkadir Muktar. Ta yanzu dai kan batun kiwon lafiyar ne, amma a Najeriya, inda cutar ƙyandar biri ke ci gaba da bazuwa a jihar a ƙasar, da jihar Akwa Ibom da ke kudancin Najeriya ta tabbatar da mutum huɗu da suka harbu da cutar. Jihar Ogun ma dai da ke kudu maso yammacin Najeriya ta ce tana bincike kan mutum 151 da ake zargin sun harbu da cutar ta ƙyandar biri. Hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa ta ƙasar NCDC ta ce tana ɗaukar matakan daƙile bazuwar cutar, musamman a tasoshin jiragen sama da na ruwa da na ƙasar. Daga Legas ga rahoton wakilinmu Umar Shehu Elleman.
Tuni dai jami'an lafiya na musamman kan cututtuka a jihar Akwa Ibom suka killace mutum huɗu da aka tabbatar da sun harbu da cutar. A ɗaya ɓangaren kuma, hukumar daƙile cututtuka ta NCDC ce a ƙasar take ƙara sa ido da kuma aikewa da magunguna da kayayyakin kiwon lafiya ga jihohin da aka samu ɓarkewar cutar ta Mpox. Yanzu haka, hukumar NCDC a Najeriya ta tabbatar da cewa adadin mutum 39 a faɗin ƙasar ne suka harbu da cutar ƙyandar biri, inda jihar Bayelsa ke kan gaba da mutane biyar. Barkewar cutar a Najeriya ta haifar da damuwa a duniya, lamarin da ya sa hukumomin lafiya na duniya suka mayar da hankali a kai, bisa la'akari da irin barazanar da take iya yi idan ba a ɗauki matakan gaggawa ba. Majalisar Ɗinkin Duniya da asusun tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya na sa ido sosai kan lamarin tare da bayar da tallafi ga hukumomin kiwon lafiyar Najeriya. A cewar hukumar, ƙyandar biri cuta ce da ake saurin kamuwa da ita, kuma cuta ce wacce za ta iya shafar kowa, amma ta fi illa ga yara 'yan ƙasa da shekara 16. Ta ba da rahoton bullar cutar a ƙasashen Afirka da dama, ciki har da Najeriya, inda zuwa yanzu an tabbatar da mutum 39 suka kamu da ita. Ta bayyana cewa yara 'yan ƙasa da shekara 16 na saurin kamuwa da cutar ƙyandar birin ne saboda raunin garkuwar jikinsu. Jami'an kiwon lafiya na ci gaba da kira da wayar da kan jama'a game da matakan samun kariya da ya haɗa da yawan wanke hannu da kuma bayar da tazara tsakankanin mutane da suka kamu da cutar. Najeriya da wasu ƙasashe da dama da suke fama da ɓullar cutar ƙyandar biri a baya-bayan nan ne za su ci gajiyar shirin bayar da tallafi na dala miliyan 135. Shiri ne na haɗin gwiwa a tsakanin ƙasashe ƙarƙashin kulawar Hukumar Lafiya ta Duniya. Tun bayan ayyana tunkarar cutar gadan-gadan, wani darakta janar na Hukumar Lafiya na Duniya ya yi a ranar 14 ga watan Agustar bana. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. To yanayin dai ci rani ya yi sanadiyar bazuwar Hausawa a ƙasashe daban-daban na Afirka. Baya ga kafa gidaje da iyali da unguwannin da Hausawa suka yi, a inda suka samar da kansu, suna kuma ƙoƙarin sajewa da ƙabilun da suka tarar a ƙasashen da suka wato suke, duk da cewa ba sa yin watsi da al'adunsu na gargajiya da suka gada daga iyaye. A irin wannan halin ne wasu Hausawa suka samar da kansu a ƙasar Gabon, suka kuma kama zango a yankuna daban-daban na ƙasar, har ya kai ga suka kafa masarautar gargajiya. Yusuf Umar Bako wani bafade ne a masarautar Hausawa ta Muwanda da ke kudancin Gabon. Ya yi bayani game da masarautar da samun karɓuwar da suka yi a ƙasar a hirar da ya yi da Muhammad Babalala.
A yanzu Hausawa dai sun yi kusan shekara 30 suna tafiyar da masarautar Hausawa a wannan birni na Muwanda. A yanzu dai sarkinmu da aka naɗa shi sunansa Ibrahim Zen Audu, yana da shekara 2 a masarautar Hausawan Muwanda.
Yauwa, ka ce wurin shekara 30 kenan aka kafa wannan masarautar. Shin gabanin haka kamar yaya Hausawa suke rayuwa a wannan gari ko kuma in ce birnin Muwanda?
Eto, birnin Muwanda birni ne na aiki, kamfanoni ne suke yawaita aiki a cikin wannan birni. To Hausawan da suke na can aiki ne ke na gabansa. To daga baya ne kenan 'yan uwa da iyaye suka samu wannan manufa, suka ce kai, zaman da za a yi hakan na kara zube bai cancanta ba, dole a haɗu a kasance tsintsiya maɗaurinki ɗaya kenan. A game da wancan ne kenan Hausawa suka samu suka yi taro, suka samu suka naɗa wannan sarki a wannan birni na Muwanda.
Ka ce dai wannan sarki na yanzu na biyu ne. Muna iya cewa kenan Hausawa sun samu karɓuwa a birnin Muwanda da ƙasar Gabon ma baki ɗaya?
Ƙwarai kuwa, Hausawa sun samu karɓuwa ta musamman ma, don muna da mu'amala da gwamnati, muna mu'amala kuma da sauran ƙabilun da suke tare da mu dare da rana. Muna mu'amala duk irin dai abin da ya cancanta da za a iya yi da maƙwabtai mukan yi tare da su, babu wani matsala.
Kuna da takardar shaidar kasancewanku Hausawa 'yan asalin ƙasar Gabon, ko kuma kuna zaune ne a matsayin Hausawa mazauna ƙasar Gabon?
Duk da cewa akwai baƙi a ciki, to mu 'yan ƙasa ne da kuma an san da zamanmu a matsayin Hausawan Muwanda da suke zama a Muwanda. Masarautan da muke tafiyarwa a matsayin 'yan ƙasa ne kuma 'yan Muwanda ne.
Kana so ka nuna cewa ana damawa da ku a gwamnati ne ko kuma ana nuna muku wariya?
Ƙwarai, muna damawa da gwamnati 100%. Suna zuwa gurinmu, muna tafiya gurinsu, kuma suna gayyatan mu, muna gayyatan su, kuma duk lokacin da buƙatu ya gabato mukan je ta ɓaryansu ko kuma sukan zo ta ɓaryanmu.
Ta fannin samun matsayi musamman a ma'aikatar gwamnati, shin akwai Hausawa 'yan asalin Muwanda a cikin musamman ko a ce a fadar gwamna ko kuma a wata ma'aikata hakan nan?
Ƙwarai akwai. Kwanan nan ma bai yi ma shekara ba, sabon shugaban da muka samu ya naɗa 'yan uwanmu biyu mata a babban matsayi a ma'aikatan kula da tarbiyyar yara a wannan ƙasa na Gabon, a birnin Muwanda. Kuma babban matsayi ne kuma abin alfahari ne ga Hausawan Gabon da na Muwandan gabaki ɗaya.
Ya kuma ta fannin raya al'adun gargajiya na Hausawa, shin wace irin rayuwa Hausawan Muwanda suke yi?
Eh to, ba za mu iya cewa babu waɗanda suka shiga wannan matsala ba, amma dai akwai waɗanda suka riƙe wannan tarbiyya na gargajiya na gida, kamar da Bahaushe yake cewa kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Muna kare al'adunmu da muka gada daga iyayenmu tun ƙasashenmu na gado.
Yusuf Umar Bako kenan, wani bafade a masarautar Hausawa ta Muwanda da ke Gabon. Ta yanzu ƙarfe 8 ne saura kusan 16 a Najeriya da Nijar, 7 saura 16 a Ghana. Auwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da wannan shirin daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya shiga shafinmu na intanet domin sauraron mu da ma karanta sabbin labaran da muka wallafa. To gaba muna ɗauke da labarin wasanni. To madalla, bari mu je Uganda, inda 'yan sanda a ƙasar suka ce sun samu wani ɗan ƙasar ɗauke da ƙwarangwal 24 da ake zargin yana amfani da su wajen tsafi. 'Yan sandan sun ce suna ci gaba da bincike ko za su samu ƙarin wasu sassan jikin mutane a gidan Mr. Godfrey. Ga Aisha Idris da ƙarin bayani.
An kuma gano sassan dabbobi da kuma fatu a wajen tsafin Mr. Godfrey da ke a ƙuryar babban birnin ƙasar na Kampala. 'Yan sandan na ci gaba da bincike a wajen, inda suke sa ran gano ƙarin sassan bil'adama. Mai magana da yawun 'yan sandar ƙasar, Mr. Onyango, ya ce za su gurfanar da shi a kotu ƙarƙashin dokar ba da jinin ɗan adam ga gunki, wadda ta hana mallakar sassan ɗan adam. Ya kuma ƙara da cewa idan aka same shi da aikata laifin, Za a masa ɗaurin rai da rai. Mr. Godfrey ya yi iƙirarin cewa shi mai ba da maganin gargajiya ne, amma kuma ƙungiyar masu maganin gargajiya ta ƙasar ta nisanta kanta da shi. Wannan ba shi ne karon farko da aka gano abubuwan ban mamaki a Uganda cikin 'yan makonnin nan ba. A watan jiya ne dai 'yan sanda suka gano ƙoƙon kan bil'adama 17 a wani wajen tsafi a ƙaramar hukumar da ke tsakiyar Mpigi da ke da nisan kilomita 41 daga birnin Kampala. Wasu mutane dai a ƙasashen Afirka da dama sun yarda da cewa tsafin da aka yi da sassan ɗan adam na ba su sa'a a rayuwa, kamar wajen neman arziki ko kuma cutar da maƙiyansu.
A gaida Aisha Idris da wannan rahoto. To, idan muka je Najeriya, hukumomi a jihar Kano sun ce suna ci gaba da bin diddigi da bincike bayan da aka samu karuwar masu kamuwa da cutar mashako ta diphtheria. Rahotanni dai na cewa ana fargabar mutum 40 sun rasa rayukan sakamakon kamuwa da cutar, akasari ƙananan yara a sassan jihar. Dambin marasa lafiya dai, akasari ƙananan yara tare da rakiyar iyayensu, sun taru a asibitin kula da cutuka masu yaɗuwa. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zahraddeen Lawan ya aiko mana.
Nan dai sashen da ake duba waɗanda suke korafin cewa maƙogwaronsu yana ciwo ne a asibitin Zana a jihar Kano. Jama'a maza da mata suna cikin wata babbar rumfa suna jiran ganin likita. Wani jami'i da ya buƙaci da kada na ambaci sunansa ya ce ɗakunan da ake lura da masu larurar mashaƙon sun cika. A kullum likita yana duba marasa lafiya da dama, abin da ke alamta ƙaruwar al'amarin. Da dama dai likita yana duba su su koma gida, wasu kuma a kwantar. Wannan matar ta ce jiya da daddare ɗiyarta ta fara nuna alamun ciwon.
Maƙogwaronta ya riƙe, can kuma ita ce tana jin alamar ƙurji ne a ciki. To dare ya yi lokacin. To shine da gari ya waye sai muka je nan asibitin Murtala. Sai suka ce mana mu taho Murtala. To da muka zo Murtala din sai aka ce mu taho asibitin Zana. Muna zuwa yanzu suka karɓi mu, wallahi gwanin sha'awa abun ba laifi.
Amma me suka ce muku yake damun maƙogwaron nata?
A to sun yi kafin dai a yi a gantan suka ce idan suka duba an kwantar da mutum za a yi, za a kwantar da shi, in kuma rubuta ma magani za a yi saya, za a rubuta mishi magani ya siya, rana ita yau ya dawo a duba a ga ya ji.
Shi kuwa wannan magidancin ya ce yaronsa ya shafe 'yan kwanaki yana fama da ciwon mashaƙon.
Da safe mai ta ita ce maƙogwaron ta yana ciwo, yana zafi ko shine na dan haɗa mata, na ce da manta su dan haɗa mata ruwan shayi ba madara, dan ba ta dan sha. Da ta dan da kyar ike shiga, da kyar ike shiga, daga baya dan kwanta.
Da ka zo asibitin me suka ce maka?
Da zo asibitin ne musu bayanin abin da ke ita ce ta ba kuma ta tsaya guri ɗaya. Suka muka je da ita aka duba aka gani, sannan sai rubuta mata magani, ce je a siyo magani a cigaba da ba ta sha.
Dr. Abubakar Labaran Yusuf shine kwamishinan ma'aikatar lafiya na jihar Kano, ya ce bayan sun samu rahoton ɓarkewar cutar sun baza jami'ansu don su tattara bayanai.
A nan tsukin tsakanin Gwarzo, a Rogo da ana ko Karaye. Abinda binciken ya nuna, mutanen wannan guri ba sa zuwa asibiti neman magani. Sai suka je suka ɗauko mai maganin gargajiya wanda yake zuwa yana saka wuƙa yana yanke bamfirin da ake faɗa, wani farin abu cikin makogwaro.
Shi Shi maƙogwaron kenan.
A makogwaro, mai maganin gargajiya.
To yanzu kun kama shi?
Wanda duk wanda ya yanka muna tura ana can ana bincike a nemi inda yake magani mu ga abin da za mu yi da shi.
Rahotanni suna cewa kusan mutum 40 ne ake fargabar sun rasa rayukansu saboda wannan larura ta mashaƙo.
Wannan dai muna bincike, gaskiya ba mu da wannan alƙalamin wani mutum 40 sun rasu.
Dr. Abubakar ya ƙara da cewa tun a bara suka yi tsarin yadda za a riƙa lura da masu wannan ciwo a matakin ƙananan hukumomi, amma a cewarsa har yanzu jama'a da dama ba sa zuwa.
Da yawa daga cikin ƙananan hukumomin nan har yanzu mutanen garin ba su san ma cewa suna da santa a garin su da za su dinga zuwa treatment ba. Kisa har yanzu mutane suna zuwa IDA suna taruwa, ana taho da su tun daga can ƙauyuka suna zuwa nan, wanda wannan hanya ce da ake daɗa yaɗa cutar. Cuta ce take ake ɗaukata cikin iska. Idan mu wanda ya kamu ya tari ko ya atishawa ko ya tofar da yawu, wani mai lafiya zai iya kamawa. Alamomin nan suna farawa da zazzaɓi, tari da ciwo wajen haɗiyar yawu. Wani sa'in ana samun kumburi a wuya. Amma da yawan mutane za ka kawai za su yi ta ƴar ƙaramar mura ce su wuce. A kuma hanyoyin da ake bi wajen kariya shine a tabbatar ba a shiga cikin cunkoson taron mutane ba.
Rahotanni na cewa tun a bara ne ake fama da wannan cuta a Najeriya, da hukumar NCDC mai yaƙi da cutuka masu yaɗuwa ta ce cutar mashaƙon ta kashe mutum 80 a ƙasar, kuma a lokacin jihar Kano na cikin jihohin da aka samu waɗanda suka kamu da cutar da dama. Zahraddeen Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Ta yanzu ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Najeriya sun ce mutane sama da miliyan 31 ne ke fama da matsanancin rashin abinci a ƙasar, yayin da asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ke nuna damuwar cewa irin wannan lamari ya jefa yara 'yan ƙasa da shekara 5 su miliyan 2.800 a jihohin Borno da Adamawa da Yobe cikin matsalar tamowa.
Su yara waɗanda suka kamu da wannan cuta ta tamowa sun fi hatsarin mutuwa kamar kashi 11% a kan yara wanda suke da lafiya.
Shin wane mataki ya kamata iyaye su ɗauka domin kare 'ya'yansu? Me ya kamata gwamnati ta yi domin ceto yaran nan da ma sauran 'yan Najeriya da wannan matsala ta shafa? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna kansu a cikin shirin Ra'ayi Riga na wannan makon.
To idan an jima a shirinmu na dare ne za mu gabatar da wannan shiri, kuma ga masu son shiga sai ku bayyana ra'ayoyinku a shafinmu na Facebook. Yanzu sai labarin kasuwanci da tattalin arziki tare da Aisha Aliyu Jafar.
Gwamnatin Najeriya ta amince da ba da tallafin kashi 50 na kuɗin wutar lantarki a asibitocin gwamnati da ke faɗin ƙasar. Ƙaramin Ministan Lafiya Dr. Tunji Alausa ne ya bayyana hakan da yake jawabi a wani taro a asibitin kula da lafiyar ƙwaƙwalwa da ke Barnawa a jihar Kaduna. A cewar shi, gwamnatin ta ɗauki matakin ne domin rage kuɗaɗen da ake kashewa wurin gudanar da ayyuka a asibitocin da kuma rage nauyin da hakan ke sawa a kan marasa lafiya. Wani kamfanin da ke ƙididdige cin bashin ƙasashen duniya mai suna Fitch Ratings ya ce ɓarkewar cutar ƙyandar biri zai iya kawo cikas ga ayyukan tattalin arzikin ƙasashen Afirka ya kuma raunata matsayinsu a tattalin arziki. A wata sanarwa da suka fitar, sun ce ƙaruwar ɓarkewar cutar a yankin kudu da hamadar Sahara ya nuna cewa hakan na iya kawo cikas matsawar ba a samu ƙarin tallafi da gudunmawa daga abokan hulɗa ba. Shugaban Najeriya Bola Tinubu a jiya Alhamis ya bar babban birnin ƙasar Abuja zuwa Beijing, babban birnin China. Shugaba Tinubu zai haɗu da takwaransa na China da kuma shugabannin kasuwanci na China domin tattaunawa a gefen taron kasuwanci na Afirka da China. Hannun jarin kamfanin Nvidia ya faɗi da kaso 6 duk da nasarar da kamfanin samar da fasahar kwaikwayon ɗabi'un ɗan adam ɗin ya yi na ninka abin da yake samu a harkokin cinikayyarsa. Nvidia sun bayyana yawan kuɗaɗen shigarsu da ya kai dala biliyan 30 a cikin watanni 3. Kamfanin na ɗaya daga cikin manyan kamfanonin da suka amfana da ci gaban fasahar kwaikwayon ɗabi'un ɗan adam, inda yawan kuɗin da ya juya a kasuwar musayar hannun jarinsa ya kai dala tiriliyan 3.
A gaida Aisha Aliyu Jafar, yanzu kuma sai fagen wasanni tare da Umar Mika'il.
Real Madrid ta raba maki tsakaninta da Las Palmas a wasan mako na uku na gasar La Liga ta Spaniya bayan tashi wasa 1-1. Sakamakon wasan ya sa Real mai riƙe da kofin gasar ta koma ta biyar a teburi da maki 5. Cikon wasan mako na ukun shi wanda Girona ta doke Osasuna da ci 3-0, yayin da Barcelona ke ci gaba da jan ragamar teburin da maki 9 bayan ta ci wasanninta uku duka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta samu gurbin shiga gasar zakarun Turai ta Europa Conference League duk da rashin nasarar da ta yi a wasa na biyu na neman gurbi wanda suka buga da Servette ta ƙasar Switzerland. Tawagar ta Enzo Maresca ce ta fara cin ƙwallo kafin a farke kuma a ƙara mata. Sai dai wasan farko da Chelsea ta ci 2-0 ya sa ƙungiyar ta Ingila ta lashe wasan 3-2 gida da waje. Ƙungiyar Real Madrid ta Spaniya mai riƙe da kofin gasar zakarun Turai da Champions League za ta fafata da Liverpool a zagayen farko na gasar ta bana, wadda aka sauyawa fasali. A yammacin jiya Alhamis ne aka raba jadawalin sabon tsarin gasar wanda ya ƙunshi kulob 36 maimakon 32 da aka saba gani a baya. Muhimmin sauyin da za a gani a gasar shine ficewa daga tsarin matakin rukuni da ake yi a baya, inda a yanzu kowace ƙungiya za ta buga wasa takwas, huɗu a gida huɗu a waje a zagayen farkon. Kuna iya dubawa shafinmu na bbchausa.com domin fahimtar yadda lamarin yake. To ko yaya waɗanda ake yi domin su suke gani game da sabon tsarin?
Sunana Khalifa Muhammad, wanda aka fi sani da Kafa. Hakan zai ba wa wasu ƙungiyoyin su ƙara zage dantse kuma a buga, kuma su ma sun faɗaɗa abin ne saboda su ƙara samun kuɗin shiga da wasu kulab-kulab da aka ƙaro wanda ba su taɓa buga gasar ba ko a tarihinsu.
A sunana Ibrahim Annur. Wannan sabon tsarin da aka kawo na Champions League ɗin zai ƙara wa shi kansa gasar, zai ƙara mata wahala kuma da yawan wasanni. Yawan wasannin nan kuma Suke kawo injury ɗin 'yan bal da abubuwa da yawa. To amma dai ba za a ce gaba ɗaya tsarin bai yi ba, saboda ba mu gani an yi ba tukunna, kuma ba mu san da wani irin tsari zai zo. Sabon tsarin nan bana goyon bayansa.
An jima a yau Juma'a za a buga wasan ƙarshe a gasar kofin Gusau Ahlan da ke gudana a jihar Filato tsakanin ƙungiyoyin Lobi Stars da kuma Wikki Tourists. Lobi ta garin Makurdi ta yi nasarar kaiwa zagayen ƙarshen ne bayan doke Nasarawa United da ci 3-0. Ita kuma Wiki ta garin Bauchi ta cinye Plateau United da ci 4-2 a bugun finareti bayan tashi wasa 1-1. An dai shirya gasar ne domin yi wa ƙungiyoyin ƙaimin tunkarar sabuwar gasar Premier Najeriya ta NPFL ta bana. Ko yaya ɗan jarida Ahmad Shu'aibu Designer ya kalli gasar da kuma tasirinta?
Abin da ake gani abin mamaki shine Wikki Tourists ta kawo wasan ƙarshe a wannan gasa, inda ake ganin irin ƙungiyar da suka fi lashe Gusau Ahlan Cup sun fice. Ita Wikki Tourists ƙwarai da gaske ban ce za ta lashe ba, amma dai alƙaluma sun nuna cewa za ta iya taɓuka abin a zo a gani a wasan ƙarshen nan za a fafata. To gaskiya za a ɗebi 'yan kallo, tunda ƙungiyoyi ne biyu, ana ganin Wikki Tourists da ta faɗa ajin gajiyayyu, a yayin da ita kuma Lobi Stars ake ganin cewa ƙungiya ce mai ƙarfin gaske.
A gaishe da ɗan jarida Ahmad Shu'aibu Designer. To a gobe Asabar ne kuma za a buɗe sabuwar kakar ta Premier Najeriya, inda mai riƙe da kofin Enugu Rangers International za ta take wasa da El Kanemi Warriors ta garin Maiduguri da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sai kuma a ƙarshen mako mai zuwa ne za a ci gaba da sauran fafatawar mako na ɗayan gadan-gadan. To a shirye-shiryen da ƙungiyoyin Najeriya suka yi na tunkarar sabuwar kakar, kulob ɗin Enyimba na garin Aba ya tabbatar da raba gari da 'yan wasa 13. Cikin 'yan wasan da ya sallama har da fitattu kamar kyaftin ɗinsa Ojo Olorinke da ɗan wasan gaba Chijioke Mbaoma. A madadin haka, kulob ɗin ya yi wuce fanan 'yan wasan da za su maye gurbinsu. Cikinsu kuma akwai zakakuran masu jefa ƙwallo a gidan kifi da suka haɗa da Ismail Sarki daga Bendel Insurance da kuma Ifeanyi Ihemekele daga Ijebu United. Ita kuwa ƙungiyar Wikki Tourists ta garin Bauchi ta ɗauki Audu Mai Kaba a matsayin sabon kocinta bayan sallamarsa daga ƙungiyar Kano Pillars. A gefe guda kuma Pillars ɗin ta sanar da mai gurbinsa da Sharif Usman Abdallah. Ita ma Katsina United ta ɗauki 'yan wasa da suka haɗa da Ismail Muhammad Nasir daga Kano Pillars da kuma Awwal Muhammad Adamu wanda ya buga wasa a ƙasar Portugal kafin ya bar ƙungiyarsa ta baya-bayan nan a ƙasar Masar. A ɓangaren kasuwar saye da musayar 'yan wasan Turai kuwa, ƙungiyar Napoli ta Italiya ta kammala ɗaukar Romelu Lukaku daga Chelsea kan fam miliyan 30. Lukaku ya ci ƙwallo 24 lokacin da ya lashe gasar Serie A a ƙarƙashin Conte a 2021. Daga nan ne kuma ya koma Chelsea kan fam miliyan 97 da rabi. Ita ma Liverpool ta ɗauki ɗan wasan gefe na ƙasar Italiya Federico Chiesa daga Juventus kan fam miliyan 10. Chiesa mai shekara 26 ya sanya hannu kan yarjejeniyar shekara 4, kuma shine na farko da mai horarwa Arne Slot ya ɗauka tun bayan komawarsa filin wasa na Anfield. Daga ƙarshe kuma, mai riƙe da matsayi na ɗaya a duniyar wasannin tennis Jannik Sinner ya doke Alex Michelsen a duka turaman da suka buga domin kaiwa zagaye na uku na babbar gasar US Open da ke gudana. Ɗan Italiyan ya buge Ba'amurken da ci 6-4, 6-0 da 6-2, wanda hakan ya ba shi damar yin nasara a karo na 50 kenan a wannan shekara. Shi ma Novak Djokovic ya tsallaka zagaye na ukun bayan abokin karawarsa Laslo Djere ya kasa ci gaba da wasan saboda rauni. Hakan ta sa Djokovic ya yi nasara da ci 6-4, 6-4 da 2-0, inda dama shine akan gaba.
To a gaida Umar Mika'il da labarin wasanni. To shin ina Dadiyata? Sai ku shiga shafinmu na intanet domin karanta abin da 'yan uwansa suka ce a faɗa masu ko yana raye, domin sun gaji da yin kuka. To duka-duka da haka muka kawo ƙarshen shirin wanda Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa, sai kuma Lawan Nuhu Suleiman da ya haɗa ni da ku, ni Awwal Ahmad Janyau da na gabatar ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.